Wasu guda bakwai busassu na cinye zangarniyoyi guda bakwai korayen nan. Yusuf, ba mu fassarar mafarkin nan. La'alli arji'u ila nasu, mai yiwa zan koma zuwa ga mutane, la'allahum, mai iya yiwa ne su, ya alamuna, za su sani. Yusuf sai ya zo wajen Yusuf, shi manja sarki ya aike, sai ya zo gidan yari ya samu Yusuf. Ya ce: "Ayyuha Siddiq, ya kai Yusuf mai tsananin gaskiya." Kalmar as-siddiq ala wadani al-fi'il shine mutum mai tsananin gaskiya. In an ce sadiqun ala wadani fa'ilun, mai gaskiya. As-siddiq shine mai yawan gaskiya, mutumin da baya ma faɗan ƙarya da bakinsa. Shine irin gaskiya na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Qur'ani ya gaya mana: "Walladhi ja'a bis-siddiqi wa saddaqa bihi." Kuma siddiqai ne Allah ya ce: "Wa may yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina." Matsayi bayan matsayin annabi, kololuwar daraja shine matsayin siddiqi, shine irin matsayin Yusuf alaihi salam, shine irin matsayin sayyidina Abu, shine matsayin sayyidina Abubakar kenan radiyallahu anhu, shine irin matsayin mamar Isa alaihi salam, wato Maryam radiyallahu anha. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. To ita ma siddiqa ne. So da babu wani matsayi da ya kai na ɗaukaka, malamai suka ce, bayan matsayin annabi da ya kai matsayin siddiqi. Kuma mutanen da suke da gaskiyar labari sun fi kowa gaskiyar mafarki. Idan a labari ba kya taɓa yin ƙarya, to zai yi wahala a mafarkinki ki yi ƙarya. Yana iya faruwa, amma ba zai yi wahala, za ki daɗe baki mafarkin ƙarya ba. Haka kuma idan a mafarkinki kina mafarki na gaskiya, to insha Allah ta'ala zai yi wahala same ki da ƙaryar labari. Ɗaya yana taimakon ɗaya ne. Mafarkin gaskiya iya taimakon labarin gaskiya, labarin gaskiya yana ƙara taimakon mafarkin gaskiya. Amma duk wanda ya riƙe labarin ƙarya, to mafiya yawa mafarkinsa ƙarya ne. Haka kawai mutum sai mafarkin wai gashi a CBN ya kwana a ciki, an ba shi kuɗi, an ce ɗiba yadda yake so, yana ta kwakwasan kuɗi haka, sai yayi haka zai ɗiba, sai ɗibo mayafinsa a kwance. Haka ne. Me gashi a Central Bank of Nigeria, wai an ce shige da bi kuɗi. To duk irin waɗannan su ne mafarkin shirme, babu wani ma'ana. Haka kawai ya kwana da tunanin kuɗi, don haka mafarkin na kuɗi ne. Ya kwana da tunanin ya ci zaɓe, mafarkinsa duka ya ƙare ne ana bikin taya shi murnan ya ci zaɓe. Kuma shi ko primaries bai ci ba, amma ya yi mafarkin ya ci. To kisa duk wanda yake da ƙaryar labari yana yawan mafarki na ƙarya. Wanda yake yawan mafarkin ƙarya kuma iya da yawan ƙaryar labari. Amma wanda yake takaita ƙarerayinsa, to lalle kuwa ƙarya ta shiga ɗaya daga cikin, to insha Allah ta'ala yana wahala. Allah ya ba mu muwafaka a cikin mafarki, ya ba mu ikon yin mafarkin alkhairi, ya kare mu daga sharri, ya ba mu ikon yin gaskiya a labaranmu da mafarka mafarkanmu. Don haka sai ya ce: "Yusuf ayyuhas Siddiq." Shi ya tabbatar da Yusuf mai gaskiya ne, saboda ba ka sanin halin mutum sai ka zauna da shi. Wanda ya zauna da mutum ya fi kowa sanin halinsa fiye da wanda bai zauna da shi ba. Yau idan kina da 'ya'ya, sun san halinki, mijinki ya san halinki. Idan kana tare da malamin ka ko ɗalibi, to ɗalibai sun fi kowa sanin halin malamin su, malamin ya fi kowa sanin halin ɗalibai saboda zamantakewa na tare. To shi yasa shi ya zauna da Yusuf a gidan yari, aka ce sahiban Yusuf, ashe ya san halin Yusuf. Sai ya ce: "Yusuf ayyuhas Siddiq, lalle kai Yusuf mai tsananin gaskiya ne. Aftina, mun zo neman fatawa da fassara aurenka, fi saba'i baqaratin, a cikin mafarkin shanu bakwai, simanin, ƙosassu, ya akuluhunna saba'un ijafun, da wasu ramammu waɗanda ake cewa figau fiyo kazar mayu ko tsigau tsiyau ko kazar mayu in ji mata ko. To ga wasu ainihin shanu ramammu suna cinye ƙosassu, wa saba'i sumbulatin khudrin, ga kuma zangarniyoyi guda bakwai koraye, wa ukhara ya bisa, ga kuma wasu na daban guda bakwai busassu, shine ukhar din kenan, adadin farko din, suna cinye waɗancan. La'alli, ina son fassarar la'alli, mai iya yiwa, arji'u ilan nasi, zan koma zuwa ga mutane. Mutane a nan shine zuwa ga sarki da malaman da ya tara da sauran jama'ar fadar su gagara fasaran farki din. La'allahum ya'lamuna, man je ce mai iya yiwa su sani, su san me? Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce na farko su san halin da kai kake ciki, kana cikin gidan yari, saboda yanzu idan kai abun sha'awa, dole sarki zai ƙoƙarin sanin kai wane ne. Idan sarki ya san kai wane ne, to dole zai binciki halinka, kai kuma za ka samu daman isar da saƙon zaluncin da aka maka na ɗaure ka a gidan yari.
Shine la'allahum ya'lamuna halaka, me iya yiwa su san halin da kake ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, la'allahum ya'lamuna yana ɗaukan cewa me iya yiwa su su san cewa fassarar da suka yi ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, ba su iya ba ne. Maimakon su ce ba su iya ba, ba su sani ba, maimakon su ce ba su sani ba, sai suka yi ƙarya suka ce abghasu ahlamin ne, mafarkin bai da wani fasara, kawai na ƙarya ne. Mafhum? Tayyib. Sai Yusuf alaihi salam ya bashi amsa da cewa
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا. فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Wa qala, sai Yusuf ya ce tazra'una, za ku yi noma, za ku yi shuka, za ku kula da amfanin gona 7 sinina, shekaru 7 da'aban da ke bibiyan juna. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe, fadharuhu, ku bashi, fi sumbulihi, a jikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma ta'kuluna, sai kaɗan da za ku ci. A nan sai Yusuf ya fara fassara mafarkin, amma sai zama a cikin fassaran har umarni yake bayarwa, ya zo da al'amru. Ƙala Yusuf kenan, sai Yusuf alaihi salam ya ce tazra'una, fassarar mafarkinku shine tazra'una, za ku yi noma 7 sinin, shekara 7 za ku yi, da'aban shine mutawaliyat, wato shekaru guda 7 da ke bibiyan juna, babu rata tsakaninsu. Za ku yi noma bana, bara, kaza kaza, shekara 7 a jere, babu wata shekarar da za ku tsallake. Saboda a cikin mafarkin ayan kira bakwai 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 ko? To yanzu a fasarin sai fara kira abin da kuka yi mafarki shine za ku yi noma ne na shekara 7. Na'am. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe, kuka sare shi, na masara ne, na gero ne, na kaza ne, fadharuhu. To a nan sai zama kaman umarni, malamai suka ce sai ba da al'amru. Sai ya ce fadharuhu, ya ba da umarni saboda wahayi ake masan su. Sai ya ce sai ku bashi fi sumbulihi, a jikin zangarniyar. Idan kun girbe amfanin gona, to kada ku yanke kan masara a jikin zangarniyarta, kada ku yanke kan gero a jikin zangarniya, ku bari. Illa qalilan, sai ɗan kaɗan za ku yanke. Wanne? Mimma ta'kuluna, wanda kuke buƙata ku ci. Idan kuna son ku ci wani bana, to sai ku yanke iya wanda kuke buƙata yanzu. Saboda idan aka bar amfanin gona a jikin zangarniya, ya fi rashin lalacewa, zai iya yin shekaru bai lalace ba. Amma aka yanke shi, to lalacewansa ne mai sauƙi ne, ko da ta ɓangaren kwari ko tsutsa ko abin da ya kama da wannan. Don haka sai Yusuf ya ce za ku bar wannan zangarniya din da ainihin amfanin da kuma ainihin masaran ko geron ko abin da ya kama da wannan, kada ku cire a jikin zangarniyan illa qalilan mimma ta'kuluna, sai dan kaɗan da za ku buƙata don ku ci shi. So da iya wanda za ku ci, to a nan dole ku yanke shi saboda za a je a gyara shi don a dafa abinci da shi. Bayan nan sai ya ce me?
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Thumma ya'ti ba'da zalika, sannan bayan kun bar wannan din, zai zo bayan nan saba'un shidadun, za ku yi wasu shekaru guda 7 na tsanani da za a yi fari, da za a yi yunwa, da za a shiga halin kakanikayi na babu amfanin gona. Za ku shiga cikin halin da yunwa za ta riƙa halakar da mutane, za a riƙa tashi gari gari ana tafiya wani gari don a samu ɗan abin da za a sa a baki ma a rasa. Za a wayi gari wani ma da kuɗinsa ya sai amfanin gona babu, zai zaga da kuɗin ya samu abincin sayarwa ya rasa. Shine ya ce to za ku sake zuwa wasu shekaru 7, fasarar mafarkin na yunwa shine saba'un shidadun, bakwai ɗin tsanani. Tsanani shine fari da rashin abinci. Ya akulna ma qaddamtum lahunna, ma'abota zamanin da suke raye a ciki, duk wanda ya rayu a cikin wannan shekaru 7 da za su biyo baya din, wanda Allah bai ɗauki rayuwarsa ba, shine ya ce ya akulna, ma'abota garuruwa za su riƙa cin ma qaddamtum, wannan abincin da kuka ɓoye din da nace kar a yanke a jikin zangarniya din. In kun ɓoye, to wanda suka zo a shekaru 7 na yunwa din, Za su riƙa zuwa suna cin wancan. Illa qalilan, sai ɗan kaɗan ne ba za su ci ba daga cikin wanda kuka ɓoye, mimma tuhsinuna, wanda kuke kun kange shi ko kun yi iri da shi ko kun ajiye shi don wata manufa da za ku yi aiki da shi nan gaba. Wato yana bayyana musu a nan fasarar mafarkin cewa hatta da aka ga shanu bakwai ramammu suna cinye ƙosassu, a nan shine cewa abincin da ku kuka noma a halin yanzu da kuke cikin halin wadata kuna ƙoshe, wanda za su zo bayan ku a shekarun 7 ɗin yunwa za su cinye abincin. Mafhum? Tayyib, haka ƙoshin kenan wanda zai zo na baya shi zai zo da yunwa. To wanda ya zo da yunwa yana cin abincin wanda yake cikin halin ƙoshi ya ɓoye, don shi abincin ma da ya noma ya masa yawa. Saboda duk inda aka ɓoye abinci a gida ai ya wuce buƙata ne. Duk inda aka ce ga sto, mai gida ya kawo kwanan shinkafa don shi ne bukatan ku bata zuwa sto, take za a wanke ta kawai a ɗora abincin. Amma idan ya kawo buhu ɗaya kuna bukatan kwano ɗaya, sai a kai buhu ɗayan sto, sai a auno kwano ɗaya fito da shi. Haka ne ko? To a kenan da aka ajiye a sto ɗin saura yayi, to duk wanda ya ajiye wani a sto kenan ya wuce buƙatar sa na ranan ya ƙoshi. Ran da wani ya zo yake cikin halin buƙata sai ya fito da abun da ke cikin sto na wanda yake ƙoshashe ya ajiye, to ai kenan ya zama kenan mai yunwa ya amfana da abin da wanda ya ƙoshi ya ajiye. Mafhum? Tayyib, da haka sai ke cewa saba'un shidadun ya akulna ma qaddamtum. Ai shine qaddamtum ba kuka gabatar kai tsaye ke nufi ba, sai dai kuka ɓoye ne, illa qalilan mimma tuhsinuna, sai dai kaɗan ne ba za su ci ba daga cikin abin da kuka je kuka ajiye shi wanda yake ko kun yi don iri ko don wani abin da ya kama da wannan. Sai fara fassara ajiye amfanin gona da za a yi na cewa zangarniya bakwai ta ci bakwai, shine a zamanin fari ɗin nan za a yi aiki da ɗanyen zangarniya da aka ajiye yanzu a cikin wadata. Sannan shanu bakwai waɗanda suka zo a halin fari su ne a halin ainihin ramammu, za su cinye abin da aka ajiye a cikin hali na me na ƙoshi da kuma ƙiba. So da shanun na iya koma kan mutane. Zangarniya bakwai koriya da kuma bushashu, bushashu na zuwa akan halin fari, guda bakwai kuma koraye na ishara zuwa ga halin wadata da aka ajiye su ba a yanke ainihin amfanin gonan a jikin zangarniyarsa ba. Mafhum? Sai kuma ya ƙara ci gaba da ma ba da ilimi na abin da ba a tambaye shi ba. Ya fassara mafarkin cewa akwai shekarun jin daɗi, akwai shekarun wahala gaba gare ku, kuma duka suna zuwa bakwai bakwai ne. So a nan wurin kuma sai ya ƙara kawo wani labari na abin da ma bai cikin fasarar mafarkin. Malamai suka ce don ya isar da sako na bayyana abin da yake ba son rai ba ne, ba kirkira ba ne, Allah subhanahu wata'ala yake ba shi sako. Sai ya ce min
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Bayan shekaru 7 sun wuce, ya ce thumma ya'ti min ba'di zalika, bayan sun wuce zai zo bayan nan amun wasu shekaru, fihi a ciki yughathun nasu da ake shayar da mutane, wa fihi ya asiruna har suke koma su ci gaba da jin daɗi da amfanin gona, suna yin tsumi ko suna yin soɓarodo ko suna kunun zaki suna sha abinsu. Thumma ya'ti min ba'di zalika, bayan shekaru 7 na wahala sun wuce, amun za a samu wata shekara ko wasu shekaru, duk yana iya ɗauka. Fihi a cikin wannan zamanin da zai zo shi bayan kunci ya wuce, wato za a samu halin yalwa, bayan yalwa za a shiga cikin kunci, daga kunci kuma za a sake dawowa yalwa. To shine amun shekara ko shekaru gwargwadon abin yadda ya kasance, fihi a cikinsa yughathun nasu da ake shayar da mutane. Yughathu a nan shine fi'ili mudari'i, annasu kuma shine na'ibul fa'il, wannan mabni ne lil majhul. So da ake shayar da mutane, wa ke shayar da su? Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce bai gaya masa Allah ba saboda mai yiwa sarkin da shi ma yake jin shi ne, kada a ji a ce masa Allah ya ce to akwai wani Allah ne kuma. Saboda duk wanda yake da mulki in bai yarda da Allah ɗaya ba, ko kuma bai da addini, ko yana da awar shi Allah ne, bai so ya ji an kira wani Allah. Shi yasa ya ce yughathun nasu, za a shayar da mutane, wato za a shayar da sarki, za a shayar da mutanen garuruwan sarki gaba ɗaya. Wa fihi a cikin wannan shekara din, a cikin wannan halin yalwa da zai zo bayan tsanani din, ya asiruna, har za ku ci gaba da yin tsumi abin ku kuna sha. Duk inda kika ga ana ɗaukan amfanin gona ana yin tsumi, ana kada soɓa rodo, ana yin kunun zaƙi, ana kaza kaza, to ai an wadata. Saboda su waɗannan kaya ne na jin daɗi. Amma ana maganan yunwa shine tuwon masara miyan kuka, ba a ma tunanin jefa wake a cikinsa. A'a, tuwon gero miyan kuka.
A tuwon dawa miyan tafasa. To wannan shine yunwa. Amma lokacin da aka kai matakin da ana soɓa rodo a saka a cikin fridge, a yi kunun zaƙi, a ɗaure a leda, to ai akwai me? Akwai wadata. Hankali ya kwanta. Wanda yake tunanin me zai ci, ina yake tunanin soɓa rodo, ina yake tunanin juice, ina yake tunanin Maltina? Duk baya tuna wannan. To shine ce to amma bayan kuncin tsanani zai dawo, bayan tsananin kunci zai zo, a afwan, bayan tsanani sauƙi zai zo shi insha Allah ta'ala. Na'am.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Thumma ya'ti min ba'di wa qala al-maliku, sai sarki ya ce ituni bihi, ku je ku zo min da shi Yusuf din, aje a kawo min shi. Falamma ja'ahu ar-rasul, lokacin da dan aike ya zo wajen Yusuf, qala ya ce irji ila rabbika, koma wajen sarki, wajen ubangidanka kenan ko, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'ana aydiyahunna, menene labarin matar sarki da sauran matan da ta tara ta ba su abinci, na zo na wuce suka yayyanka hannunsu? Shin suna nan akan bakarsu na cewa na yi zina ko sun canja? Shin suna nan akan bakarsu na cewa dole sai an yi zina da ni ko ban amince ba, ko sun canja? Je ka tambayi sarki. Inna rabbi, lalle Allah na subhanahu wa ta'ala mahalicci na, ko kuma lalle ubangida na Kitafir mijin Zalika Zalikha, bi kaidihinna, bisa ga kaidin matan nan, alimun, iya da ilimi, shi ya san gaskiya ko da ya ɓoye. Wa qala maliku, lokacin da shi manje ya dawo ya samu sarki Ar-Rayyan bin Walid, ya gaya mar fassarar mafarkin nan daki daki, na za a yi shekaru na wadata, ga abin da za a yi an yi noma, ga kuma shekarun da za su biyo baya, ga fari da za a shiga, ga yunwa da za a yi, bayan nan kuma Allah zai sake saukar da ruwa, amfanin gona zai yi kyau. Da ya bayani, sarki ya ce a ina ka samu wannan? Manje ya ce yana gidan yari. Gidan yari? Ya ce ituni bihi, aje a zo min da shi. To kin ga manje ya samu dalilin isar da saƙon Yusuf. Yanzu za a samu ganawa tsakanin mai His Royal Highness da kuma Yusuf alaihi salam. To sai ya isar. Falamma ja'ahu ar-rasul, da manzon ya zo masa, malamai da dama sun tafi akan shi manja da aka aika shine ya dawo wajen Yusuf alaihi salam, shine ar-rasul a nan wurin. Shi yasa aka kira shi bil ma'arifa, saboda shi ake magana akan sa, is definite, mun san wane ne. Sai ya ce masa, da ya gaya Yusuf, sarki ya ce a fita da kai yanzu, a je da kai da gaggawa. Yusuf sai ya ce ba zan fita ba. Qalar ji ila rabbika, ka je wajen ubangidanka, fasalhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna, menene labarin matan da suka yayyanke hannunsu? Malamai suka ce Yusuf ya ce ba zai fita ba, na farko saboda dalili, bai so ya je gaban sarki saboda labarin ya watsu a duniya. Kadan je gaban sarki iya kallo na mazinaci, in ji Yusuf alaihi salam. Don haka sai an yi solving zargin da aka mini, in ya amince ban yi ba, an gamsar ban yi ba, an yi bincike tukunna, sai in je gaba gare shi. Yusuf bai fita bayan shekara 12 a gidan yari. Wannan ya sa annabin mu tsira da aminci tabbata a gare shi yana yaba Yusuf alaihi salam wajen haƙurinsa, wajen kyautata mu'amalarsa, wajen tawakkalinsa da Allah, wajen imani da kaddara. Hadisi ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim, ya zo a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah. Malaman tafsiri da yawa sun inganta shi. Ya yaba Yusuf, ya ce innal karima ibn al karim ibn al karim ibn al karim ibn al karim. Ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ya ce law labistu fi sijini ma labisa Yusuf thumma ja'ani da'i la ajabtuhu. Manzon Allah ya ce kai, lalle Yusuf mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne. Yusuf ne dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Ya ce Annabi ya ce ko ni da kaina ne na zauna a gidan yari kwatankwacin shekarun da Yusuf ya zauna, shekara 12, duk haƙurin sanji, Annabi ya ce ko ni da kaina na zauna, mai kira ya zo ya ce mun ana kira na in fita za a cire ne, ce da na amsa masa. Amma Yusuf ya ce babu inda zai je, ya zauna a nan ya fi masa. Wannan ya sa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yaba haƙurin Yusuf, ya ce ko ni ne gaskiya da na amsa na je, da na fita a cikin wannan gidan yari, la ajabtuhu, ya ce da na amsa masa. Amma Yusuf sai ya ce a'a, ya ce irji ila rabbika, koma wajen ubangidanka Walid al-Walid Rayyan bin al-Walid, Fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qatta'ana aydiyahunna, mai zai ce akan al'amarin matan da suka yayyanke hannu? Don an zo an ɗaure ni akan zalunci, amma ana zargi na, shin an kammala binciken ne ko ba a kammala ba? Idan ni muttaham ne, ai ya dace a ce take an kai ni an mun shari'a, amma ba a yi ba, ko take an mun hukunci ba a yi ba. Don haka ba zan fita ba, je ka gaya masa. Inna rabbi, fassara na farko shine lalle Allah da ya halicce ni, wanda nake bautawa, bi kaidihinna, bisa ga duk kaidi da makirci da suka mini, alimun, mai ilimi ne. Fassara da biyu, inna rabbi, lalle ubangidana wanda ya saye ni da aka tsince ni a rijiya, shine Kitifir mijin Zalikha, bi kaidihinna, da duk kaidi da munafurci da aka kulla mun da makircin mata, alimun, mai ilimi ne. Amma shi bai yi komai ba. Don haka ina bukatan shi Ar-Rayyan bin Walid yanzu ya tashi yayi hukunci akan abin, a yi bincike, ni ban amince ba. Yusuf ya ce shi ba zai fita ba. Kin ga masu imanin gaskiya kenan. Shi ana fitar da shi yana cewa ba zai fita ba. Ya ma fita a gidan yarin ya ce ba zai fita ba. Malaman musulunci da dama sun rayu a gidan yari. Ba kaskanci ba ne matuƙar mutum zalunta sa aka kai shi. Su Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi an kai su, su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, an daddaure su. Wasu a cikin gidan yari sun rubuta takardu da yawa, wasu sun yi ta'alifat da dama, wasu sun musuluntar da mutane da yawa, wasu sun shiga sun haddace Qur'ani da yawa. Waɗannan duk suna nan a kissa. So da haka shiga gidan yari bai zama kaskanci, sai dai a duba meye dalilin da ya kai mutum. Idan zaluntarsa aka yi akan ya riƙe gaskiya, wannan ɗaukaka yake ƙara masa. In kuma sata ya, to a nan ne kaskanci. Na'am.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Da aka zo aka gaya wa sarki Arrayyan bin Walid, kala sai ya sa a taro matan da suka yayyanke hannunsu, zai tambaye su, tunda kes din ya faru ƙarƙashin shugabancinsa ne, ko da mijinta Kitifir bai hukunci ba, shi sai ya ce a nemo matan. Bayan shekaru aka nemo waɗanda suke raye. Kala ya ce ma kunna, menene labarin ku, menene jawabin ku, menene bayanin ku? Idrawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka zauna tare da Yusuf, kuka kewaye shi, kuka saurare shi, don ya ba ku dama har kun gana da shi ɗaya bayan ɗaya, an ce bayan ya wuce gaba gare ku an samu jarrabawa. Qulna hasha lillahi, suka ce ma'azallah, muna neman tsarin Allah, ma alimna alaihi min su'in, gaskiya ba mu san wani sharri da Yusuf ba, ba mu san wani cutarwa ba. Qalat imra'atul azizi, sai yanzu matar sarki ita Zalikha, Ra'il kenan, sai ta ce al'ana hashasal haqq, to a yanzu gaskiya ta bayyana. Ana rawattuhu an nafsihi, gaskiyar magana ni na nemi Yusuf, wa innahu lamina sadiqina, kuma gaskiya yana cikin masu gaskiya, ƙarya aka masa. A lokacin shi Ar-Rayyan bin Walid ya ce aje a tattaro duka matan, aka tattaro su. Yace to yana so ya bincike su ne akan kes ɗin wani matashi da aka je aka daure a gidan yari, kuma an ce su ba sun gana da shi, yana so su ba shi shaida. Yanzu shi da kansa zai alkalanci akan kes ɗin, zai bincike. Shi ne ce ma kunna, shin da gaske ne ya tabbata gare ku yayi zina? Shin da gaske ne da kuka keɓanta da shi ɗaya bayan ɗaya kun fahimci mutumin banza ne ko mutumin kirki? Don an ce kun nemi ganinsa ya saurari wasu daga cikin ku a ɗaiɗaikunsu da buƙatar hakan ta kama. Shin kun amince mutumin banza ne ko mutumin kirki? Ina so ku bani shaida. A wani riwaya ma ya nemi shaidan su ɗaya ɗaya, bayan nan sai tara su gaba ɗaya ce su yi shaida gaba ɗaya. Saboda mai dalili? Ka fi gane gaskiyar mutane idan ka nemi shaida ɗaya bayan ɗaya, don wani ganin wani ido na hana shi faɗan magana. Bayan nan in ka tara, tun da kai ne babba, wannan kuma sai ka iya ƙara gane fahimtar a dunkule. Shine sai suke cewa, ya tambaye su idra watunna Yusuf an nafsihi, a lokacin da kuka samu ganawa da Yusuf, lokacin da kuka keɓanta da Yusuf, a lokacin da Yusuf ya wulga gaba gare ku kenan, an nafsihi, zuwa ga kansa, shin me ya faru? Kulna, sai waɗannan matan gaba suka ce hasha lillahi, ma'azallah, tsarki ya tabbata ga Allah, muna neman tsarin Allah, ma alimna alaihi min su'in, gaskiya ba mu san wani abu na zina da Yusuf ba, babu wani alamar cewa Yusuf mazinaci ne ko kuma ya nemi matar sarki.
Bayan sun ba da shaida, ita matar sarkin sai ta ji labari. A daidai wannan lokacin ta ji labari bayan Yusuf na gidan yari, a magana mafi inganci, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, mijinta Kitafir ya rasu, ya mutu, ya bar duniya. So da yake ya bar duniya, gatan da take da shi a da a yanzu babu. To wani lokaci gata na sa mutum ya zama mutumin banza. Rashin gata kuma na iya sa mutum ya ɗauki matsayinsa na gaskiya ba tare da ya wuce gona da iri ba. Da tana da gata, in abu ya ce, "To ranka ya daɗe, Your Excellency, a yi kaza," sai a yi. To yanzu babu shi. In ma mulki ne, to babu mulkin yanzu. Kawai yanzu mai sunanta tsohuwar matar prime minister ne. To haka darajar babu ita da take tunƙaho da da za ta yi ɗagawa. To sai da kanta ta ce, shine qalat imra'atul azizi, a lokacin sai matar al-aziz, shine ainihin Kitafir, sarkin nasu kenan ko, ta ce al'ana, a yanzu ba zan ɓoye muku ba. In a da na yi ta kauce-kauce, ina bayani har ina gaya wa mijina cewa man arada bi ahlika su'in ko kuma huwa kaza kaza, ina zargin Yusuf. Ta ce a yanzu hashasal haq, yanzu gaskiya ta bayyana karara, ba yanda zan yi ɓoye muku. Gaskiyar magana shine cewa me? Ana rawattuhu an nafsihi, ni na nemi Yusuf ga kaina. Wa innahu lamina sadiqina, kuma gaskiyar magana Yusuf abin da ya faɗa gaskiya ne. Bayan yanzu ta fahimci gaskiya, babu kokonto, abin da ya tabbata ta musulunta. Bayan ta musulunta, daga baya Yusuf alaihi salam ya ce ta fahimci kuskurenta, eh, ta fahimta, eh. Sai ta ce tana son Yusuf da aure. Wannan ita ce tambayar da aka yi ajiya. A bisa ga fahimtar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sai Yusuf ya aure ta, saboda yanzu ta tuba, ta gane. Kuma da kanta ta ce dalilin da ya sa ta auri Yusuf shine ta nemi Yusuf tana da buƙata, saboda mijinta baya kusantanta. A lokacin sarakuna ba sa kusantan iyalansu. Tana cin mai kyau, tana shan mai kyau, tana zaune a gidan mulki, tana zaune cikin ni'ima, amma babu dama mijinta ya kusance ta, akwai buƙata tare da ita. Wannan ya sa ta nemi Yusuf. Kuma Yusuf da kansa ya yi shaida a bisa ga riwayoyin da suka zo karkashi, shi da kansa ya ce a duk wannan shekarun ya same ta a budurwa ne. Wasu daga cikin magabata kaman Abu Ubaida iya fahimtar ta neme shi da aure, bai aure ta ba, amma ya auri wata 'yar uwarta, amma ba ita ba ne, amma 'yar uwarta ya aura. Amma magana mafi inganci cewa itan ya aura, wannan shi ya fi tabbata, kuma dalilan sun fi ƙarfi, tare da cewa akwai masu inkarin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka ya ce, ta ce ni na neme shi, kuma lalle Yusuf iya daga cikin masu gaskiya. Sai Yusuf ya ce me?
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika, sai ya ce liya alama, don a sani, anni, lalle ni, lam akhunhu bil ghaibi. Shi ainihin Kitifir da yana raye ya sani. A wasu kuma suka ce a lokacin iya raye, sai bayan an gama binciken ne ya rasu, gabanin daga bayi su bi aure ta. So ina so shi ya sani, shi Kitifir din kenan mijinta, lam akhunhu bil ghaibi, ban ha'ince shi bil ghaibi ba a lokacin da baya gida. Kar ya ɗauka ya banni da amanar iyalansa a gida, na ci amanarsa, ban ha'ince shi ba. Wa anna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da kaidal kha'inina, kaidin masu ha'inci da cin amana. Don haka ni ban ha'ince shi ba. To a lokacin yana faɗa ya ce ban yi niyan zina ba, sai mala'ika Jibril ya taɓa kafarsa kaɗan ya ce, Yusuf, tuna fa, walaƙad hammad bihi wa hamma biha. To da gagga sai ya ce wa ma ubarri'u nafsi. Za mu tashi akan nan insha Allah ta'ala gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.